Cikin karatu na ilimi na duniya, ya gama da fiqhu, ya gama da balaga, ya gama da sarhu, ya gama da mantiki, ya gama da ilimi na ilimin rabon gado fara'iri, ya zo ya gama da karatun tafsiri, har ya firiya da tafsiri, har ya dawo kuma zo za a je ɗaukar ilimi. Aka ce, "Shehu, gunwa kuma?" Ya ce, "Akwai wani malami, na ji labarinsa." In ya zai a ce, "Ai tun shekaran jiya mun yi karatun, ai an gama wannan karatun." To gaba fa? Ya ce, "Wala babu ba gaba." Ya ce, "Eh." Shehu Ibrahim ya ce, "To bari mu koma gun Allah mai karatu." Kai mamaki ne, wa taqullaha wa yu'allimukumullah. In an ji tsoron Allah, to yanzu a gaban Allah za a dinga karɓan ilimi. Kawai sai koma gun Allah, ya shiga hadratul ilahiyya, hadar hafutul aliyati, lafutul azamati, jabarutul izzati, malakutul rahmati, nasutul agadasa. Ana aka ba shugaban masoya Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Yace a gun na sha wani irin ruwa wanda da in sha he in kai dan kama maye, duk isa da buwaya na gausiya. Yace wallahi da in sha ruwan he dan kama maye. Yace fa iza sharabu sakaru, wa iza sakaru dabu, wa iza dabu dashu, wa iza dashu baragu, wa iza balagu wasalu, wa iza wasalu iktasalu, wa iza iktasalu infasalu, wa iza infasalu fannu, wa iza fannu baqu, wa iza baqu saru, wa iza saru marukan. Sai ya koma fi maq'adi daga babban abin duba a nan shine bayan Allah da suka kama Allah da gaske. Shehu Mudi Salga wata ran ya zo ta wajen Bata, Sabon Gari kenan ko, hadisin manzon Allah sai ya tana shi a ransa. Ya ce, "A manzon Allah ya ce duk inda aka ga mutum 10 akwai na Allah." Sai ga ainihin kuma arna ne kuma kiɗa suke. Sai a zuciyarsa sai ce, "Yanzu ma a nan akwai na Allah?" Eh, tana a zuciya fa. Ya ce, "Yanzu ma a nan gun akwai na Allah?" Kawai sai wani ajiye kayan kiɗa ya taho da gudu, ya ce, "Shehu, akwai na Allah, lokaci ne bai yi ba." Sai ya koma gun kiɗansa. A barare Allah baya so su yi wani abu, shubha in za ta shigo musu sai Allah ya kore ta.